Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da kasancewa a cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shirin da muka ce mukan tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an karar da mahukunta da kuma wayar da kan al'ummar Najeriya. Sunana Muzammil Ibrahim ya kasi da zan jara gamar wannan shiri. To alhamdulillah, a cikin wannan shiri yau ma muna tare da Barista Umar Usman Ɗanbaito. Barista, barka da wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Sai kuma Comrade Bello Basi Fage. Comrade, barka da wannan lokaci.
Salamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sauraron shirin ɗaurin ɓoye.
To masu sauraro, kamar yadda kuka ji muna da abubuwan faɗa, shi yasa ba ma yin wasa da lokacin namu, kai tsaye muke shiga cikin batun. Amma a wannan mako insha Allah za mu fara ne da wani batu mai matuƙar muhimmanci da ya faru a cikin makon nan. Akwai tsohon wato ɗan majalisar tarayya a nan jihar Kano, wato Honorable Faruk Lawan, wanda kotu ta ba da umarnin cewa ta ɗaure shi shekara 7, kusan shekaru 14 ne, amma aka ce za su tafi a lokaci ɗaya, don haka shekaru 7 zai yi. Kuma kotun ta ce ta tabbatar da cewa ya karɓi wasu kuɗaɗe na rashawa daga hannun wani wato ɗan kasuwa da ya nemi ya bashi cin hanci da rashawa, kuma aka yi masa tarko aka kama shi. To kuma dai menene, an tura shi gidan yari yanzu, ko da dai an ce zai ɗauka ga ƙara. Amma bari an fara da Barista Umar Usman Ɗanbaito. Ya ka kalli wannan kes ko kuma wannan hukunci ko kuma wannan abu da ya faru na Honorable Faruk Lawan?
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Wato idan ka kalli wannan abin da ya faru, to zaka ci abu ne abin takaici, abun kuma kaicu a ce yau ga wani wanda yake ya fito musamman ɗan uwa daga jihar Kano, kuma irin wannan abin ya same shi na takaici da zargin cewa an kama shi da karɓar kuɗin almundahana. To wato idan kai la'akari zaka ga shi Femi Otedola, wanda yake shine mutumin da ya shigar da ƙorafi akan shi Honorable Faruk Lawan, zaka ga ɗan kasuwa ne wanda kuma ya shahara akan harkar business ɗin mai, kuma sanda iba da shaida a gaban kotu a shekara ta 2018, zaka ga ya shaida wa kotu cewa shine mutum na farko da i gano cewa ana almundahana, ma'ana ana satar kuɗin al'umma da sunan subsidy, ma'ana manya-manyan kamfaninnikan man fetur da suke siyo man fetur su siyar suna to yi wa gwamnatin tarayya zamba cikin aminci. Mutum bai siyo man ba kuma ya zo ya karɓi kuɗin tallafi, wanda ya gano cewa wajen naira tiriliyan 1 tana zirarewa ta wannan hanya. To a shekara ta 2010 shi Femi Otedola sai ije isa mu tsohon shugaban ƙasa Jonathan, ya gaya masa gafa irin badakalar da ake yi a Najeriya. To saboda haka Jonathan daga baya ya gaya masa cewa yayi magana da ministan man fetur, amma ya tabbatar ma cewa wannan abin ba zai yiwu ba. Shi dai wannan Femi Otedola bai yi ƙasa a gwiwa ba, a shekara ta 2012 sai itantubi Bukola Saraki, sannan yana sanata, ya gaya mar ga irin badakala da badakala da ake yi akan kuɗin subsidy. To shi kuma Bukola Saraki sai yi ƙoƙari ya kawo maganar gaban fulo ɗin Senate na wancan lokacin. To saboda haka House of Representative sai suka kafa kwamiti a ƙarƙashin jagorancin Faruku Lawan cewa a binciki wannan maganar na yadda ake yi wa federal gamman almundahana, ake satar dukiyar al'umma da sunan subsidy. To da aka fara bincike, shi Femi Otedola yake gaya wa kotu cewa ran 18 ga watan April shi Honorable Faruku Lawan ya zo gidansa. Da izo gidansa sai i nemi, according to him, cewa ya bashi za su sa sunan kamfaninsa, kamfaninnikansa na mai, akwai Zenon Oil and Gas Nigeria Limited, akwai kuma African Petroleum, cewa za su sa waɗannan kamfaninnikan a cikin kamfaninnikan da suke da hannu a almundahanar wannan kuɗin siyo man fetur. Sai ce to ni ta yaya za a yi kamfaninnika na su shiga? Ni ba man fetur nake shigowa da shi ba, a'a, diesel gas nake shigowa da shi. Shi kuma tuna an janye masa subsidy. Daga ƙarshe dai aka sa sunan kamfaninnikan nan nasa.
Ba tare da yardarsa ba kenan.
A to wani mutum ne mai hankali ana zargin wasu sun ci hanci ka yadda a sa sunan kamfanin ka?
Shi Faruk Lawan ɗin ne ya nemi.
Shi Faruku Lawan shi ya gaya mar, according to shi Kamar inda yake faɗa cewa
Kamar yadda shi Otedola yake faɗa. ga yadda suke da Faruk Lawan.
Cewa Faruku Lawan ya zo ran 18 ga watan April 2012 gidansa, ya nemi ya bashi cin hancin dala miliyan 3.
Na dala Amurka. In ba haka ba kuma kamfaninnikansa za a sa sunansu a cikin kamfaninnikan da suke almundahana wannan cin kuɗin subsidy. To daga ƙarshe kuma ya ce yana kallon TV ya ga a gaban majalisa an faɗi sunan kamfaninnikansa suna ciki. To daga ƙarshe yake cewa hakan da aka yi cewa ga kuɗin da zai bayar, shi kuma bai yi ƙasa a gwiwa ba, sai ije ya rubuta petition zuwa ofis ɗin DSS, ya rubuta wa DG, shugaban hukumar 'yan sandan farin kaya na lokacin, cewa ga honorable yana buƙatar in bashi cin hanci kaza, in ba haka ba za a sa sunan kamfanin na a cikin waɗanda suka saci kuɗin harkar fuel subsidy. Saboda haka su kuma mutanen DSS ka ce to shikenan, za su yi organizing din sting operation, shine za su zo su sa kyamarori a cikin gidan shi Femi Otedola, tunda a nan aka yi za a zo a karɓi kuɗin. Sannan kuma za su ba shi dalar Amurka adadin wannan dala 500,000, wacce gabaki ɗaya marked money ne, kuɗi ne marked money Da ba shaida ake ba, abin da ake an ɗauki lambobinsu.
An musu shaida. An ɗauki lambobinsu. An ajiye.
Eh, wanda kuɗin ma daga watakila suna da photocopy ɗin kuɗin. Saboda haka su suka ba da wannan kuɗin. To kuma a kamar inda abu ne da zama viral a ko yanzu Ko yanzu kai login a YouTube zaka ga akwai hoton shi honorable, ka fuskanta ko, ana miƙa ma dala Amurka, wasu yana sa aljihun dama da hagu, sannan wasu kuma ya karɓe sa a envelope, ka fuskanta ko?
Ya zaga gari.
To wannan abun da aka yi, bacin an gama sai kuma abu ya fasu. Bacin haka dama shi abin da Femi Otedola yake cewa dala miliyan 3 ya nema, saboda aka yi bashi dala 500,000, saboda aka shaura dala 250,000, wanda kuma suka yi alkawari ragowar za a sako su a jirgi, wanda ike cewa shi honorable ya ba da sunan mutumin da zai karɓi wannan kuɗin. Ka fuskanta ko? To kuma abu ya fasu, abin ya zama scandal, har ta kai ga ICPC ta shigo ta fara bincike, ta ga wannan laifin nema a ba da cin hanci da rashawa da karɓa da aka yi ya saba wa sashi na 17 na ita dokar da ta kafa hukumar ICPC. To bisa wannan dalilin a shekara ta 2012 Honorable Faruk Lawan aka kama shi, aka gurfanar da shi gaban shari'a, wanda kuma shari'ar nan sai da aka shekara 8 at least ana yin shari'ar. Zaka ga akwai alkalin da ma in yayi nisa za a ce a'a, alkali na farko da ifada shari'ar yayi nisa, ya samu elevation, aka yi ma promotion ya koma alkali na Court of Appeal.
Ɗagawar likafa.
Na biyu da aka mai da shi, shi Honorable Faruk Lawan shi ya rubuta petition cewa bai yarda da wannan alkalin ya masa shari'a ba. Aka ƙwace shari'a, aka mai da shi wajen ita alkalin da ta yi hukunci. Shi ma ana cikin tsaka da shari'a, an ji shaidan mutum huɗu a cikin biyar. Daga ƙarshe Chief Joji na Abuja na wancan lokacin, bacin ya ƙara samun takardar petition, isa ke ɗauke shari'ar ya mai da ita wajen wani alkalin, wanda su kuma masu gabatar da ƙara su ma suka gabatar da kokensu, har suka yi a cewa ba su yadda a ɗauke wannan shari'a ba bacin an yi nisa. To daga baya dai aka dawo da ita gaban ita wannan alkali da ta yi hukunci. To kaga idan ka tsaya kai la'akari, shi kuma Honorable Faruk Lawan shi ma a shaida da ibayar a gaban kotu bai yi musun ya karɓi wannan dala 500,000 ba, amma abin da ike gaya wa kotu shine ya karɓe ta ne domin ya gabatar da ita a wajen EFCC, ya nuna cewa su waɗannan wannan wani ɓangare ne daga irin binciken da ike yi na gano almundahana a ɓangaren hada-hadar man fetur.
Shi ma ya kafa hujja da wannan.
To amma kotu ta ce da minti ɗaya ba ta yadda da wannan maganar tasa ba, tunda a zahiri ba wani abu da nuna cewa ya taɓa kai ƙara gaban EFCC ko gaban wata hukuma da take binkitar cin hanci da rashawa ko satar dukiya al'umma ko makamantan
Ko ya ankarar da su. Eh, amma an ce ya gaya wa majalisa ko?
In ma an yi, ya ake da suna, fargar jaji ce, bacin cewa wannan asiri ya bankaɗa. To saboda haka kotu daga ƙarshe ta ce duk abin da Femi Otedola ya faɗa da abin da kuma ragowar shaidu mutum biyar suka bayyana a gaban kotu suka faɗa, kotu ta yarda da su. Saboda haka ta yi hukunci cewa ta ɗaure shi. Dama ka san zargi kala uku aka yi mar. A na ɗaya ta ɗaure shi shekara 7, a ɗayan ma ta ƙara ɗaure shi shekara 7, sannan ɗaya ta ɗaure shi shekara 5. In ka haɗa shekarun, tsayin su shekara 19. To moral lesson da ike tattare a cikin wannan abun, darasi da al'umma za su Kula da shi shine duk mutumin da mutane suka taru, da talaka da mai kuɗi da jahili da malami, suka baka ƙuri'a a matsayin ka zama wakilinsu ko ka zama sanata ko ka zama gavna, to akwai wani alkawari tsakaninka da su da kuma tsakaninka da Allah na amana.
Na amana.
Ka fuskanta ko cewa ba za ka ha'ince su ba, ba za ka zalunce su ba, ba za a haɗa da kai a zalunci ko a saci dukiyar al'umma ba. Duk sa'ilin da shugabanni za su zamanto cewa sun sayar da zuciyarsu ga shaidan, al misali duk abin da shaidan ya raya na rashin gaskiya, na almundahana, cewa in ɗan kwangila i kwangila, kai a matsayinka na shugaba sai ka dawo ka karɓi 10% ko ka karɓi wani kaso daga cikin kwangilar da ka bayar wanda ba halak ba ne, ya saba wa shari'a, ya duk duniya idan ka je kaiwa Ba dokar da ta halatta shi wannan.
Wai dama 10% ɗin nan ba doka ba ce? Wai ake cewa shugabanni sun ci halak ba sai sun yi sata ba su ci 10%.
Ba haramun.
Wasu ma an ce 35%.
Haramun ne shugaba ya yi ma aiki ko ya ba da kwangila ka ba shi sisin kwabo ya karɓa, kickback kenan. Haramun ne. To saboda haka kaga a irin waɗannan abun, wato kaga ni a fahimta ta wani sa'in su shugabanni in sun tashi aikata rashin gaskiya, wato san zuciya da haɗama da ƙoƙarin tara halak da haram shi yake rufe musu tunani. Ka fuskanta ko? Kamar yanzu dai in ka kalli wannan kes ɗin Femi Otedola da shi da Honorable Faruk Lawan. Femi Otedola ɗin nan mutum ne da zai je i kulle ƙofa da shugaban ƙasa su yi sirri. Ka gane ko? Mutum ne da al misali a cikin sanatoci zai iya kirawo wani su yi magana da shi, zai iya kirawo memba na House of Rep ko sanata gidansa ya zo. To kaga babban mutum ne da bai kamata ka yi masa ma ƙoƙarin ka ce za ka yi barazanar in baka ba da kaza ba zan ma sharri ko makamancin haka. Saboda kaga ai abu ne na bincike, in aka yi bincike duk cikin da yake da gaskiya wuka ba ta huda shi. To saboda haka idan muka yi la'akari da wani abu ɗaya, ka fuskanta ko, akwai ayat Alkur'ani da Allah madaukakin sarki yake cewa kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksubun. Mafi yawa abin da mutane suka kasance suna aikatawa ba daidai ba shi yake yin tsatsa a zuciyarsu. Saboda haka aini ina ga wannan tsatsa ce take rufe wa shugabanni hankali da tunani, har shugaba da girmansa da darajarsa da mukamin da Allah ya bashi, duk wannan basira ta kauce izo ice zai karɓi cin hanci da rashawa a hannunsa kuma bai sani ana rikodin ɗinsa ba. A wannan era ɗin da izamanto muna cikin era ɗin digital technology, ko ina za a iya bidiyo, za a iya rikodin ɗin muryarka.
Bidiyo ko da
Saboda haka kaga yanzu Faruku Lawan, ga wannan zargin da ake, in ka kalli YouTube mafi yawan kuɗin da aka bashi wanda suka fi tudu a envelope ne, ba wanda iga ma menene yake ciki. Ka gane ko? Kwalli kaɗan aka ga yana sawa a aljihu. Amma yanzu al misali kotu ta yadda da abun nan, kuma irin wannan abubuwa na cin hanci da rashawa in sun faru, ka gane ko, wai sai ka ga wani sa'in wai yan wasan Hausa ko makamancin haka ake ɗaukowa a ce za su ba da kariya, su ce ko a ce rikodin ne, ko a ce wai siyasan da ake karɓar kuɗin ba a game rikodin ɗin ba. A fim ka taɓa ganin ana ganin kyamaraman? To saboda haka waɗannan abubuwa hujjoji ce da ba za ta karɓo. Kuma wanda yake abun nan, ai Allah maɗaukakin sarki a irin wannan scenario ɗin ya akwai aya ta Alqur'ani, ha antum haula'i hajjatun anhum fi hayatid dunya faman yujadilullaha anhum yawmal qiyamah amman yakuna alaihim wakila, cewa ku a wannan rayuwar ta duniya ku ne kuke zuwa tukuru ku ta ba waɗanda suka zalunci al'umma kariya kala kala, ko a ce wasan kwaikwayo ne, ko a ce haɗawa aka ko Allah ya ce to wa zai iya ba wa mutum kariya a gaban Allah? Kuma irin wannan da aka yi rikodin ɗin wannan abun, shi a kes ɗin Faruku Lawan, wa zai isa izo i gaya wa kotu ya ce wasan kwaikwayo ne wannan abun? Saboda a shari'a, Aji Muzammil, idan ka kalla musamman a tsarin common law,
Wai kotu yanzu tana karɓar bidiyo a matsayin shaida kenan?
Ai shine nake son in gaya ma, a tsarin common law ita documentary evidence is the best form of evidence. Shine documentary Aka naɗe ta, ko ka rubuta abu da hannunka, ko kuma aka ɗau muryarka, ko aka ɗauki hotonka, to babu shaidar da tafi Wannan, saboda kai kuru-kuru ka ga mutum yana karɓar cin hanci da rashawa, wace shaida za a iya ɗaukowa a nuna ma a ce cewa wannan abin da ka gani ba gaske ba ne?
Shaida da aka naɗa aka ajiye. wannan. Allah ya kyauta.
Allah madaukakin sarki ce mana yake ma kazzabal fa'adu ma ra'a, zuciya bata taɓa ƙaryata abin da ido ya gani ba.
Allah ya
Ba yadda za.
Ka ga wani yana karɓar kuɗi ko cin hanci ko wani abu, kuma zuciyarka ta yadda, ko da duk duniyar nan za ta zo ta gaya ma cewa ba shi bane, zuciyarka ta yadda ba shi bane, ko kuma kotu ta yadda cewa wannan ba shi bane. Saboda haka ya kamata amana an ba zaɓi mutum kowaye aka ba shi amanar dukiya ta al'umma ya kiyaye ta.
To Allah ya kyauta. Comrade Bello Basi, ka ji bayanan da Barista Umar Usman Dan Baito, lauya mai zaman kansa, ya kwaso kan wannan batu na Otedola da Faruk Lawan, batun da ya jawo Faruk Lawan yanzu haka za a kai shi gidan yari shekara 7, ko da ya ɗaukaka ƙara. Za mu dawo barista ya gaya mana ya matsayin ɗaukaka ƙara, amma kafin nan ya ka kalli wannan batu?
Wato Malam Muzammil, da a ce ana yaƙa cin hanci da rashawa sahihin yaƙi a ƙasar nan, da za a yi kallo a Najeriya. Da kuma zan iya amfani da karin maganan nan da Malam Bahaushe yake cewa ganin buzu a masallaci ya ishi tinkiya tsoron Allah. Wato in ka kalli wannan matsala da ta faru ta shi Honorable Faruk Lawan, da kuma kaka bibi irin abubuwan da ake zarge-zarge wanda yake faruwa na cin hanci da rashawa tsakanin ɓangaren zartarwa da kuma ɓangaren majalisa, abin yayi yawa da yawa a ƙasar nan. Abin mamaki ne, abin ban takaici a ce mutanen da suke ƙoƙarin su binkici matsalar da ta shafi badakala kuma a ce da su ake yi. Ni ina gani a Najeriya ne ma ake rashin kunyar taɓa kuɗin talaka ba tare ma da an ji wani abu ba. Bari ka in yawaita magana in yi faɗi abin da barista bai faɗa ba. Bayan kotu ta ɗaure shi shekara 5 a laifin da ya yi na ɗaya da na biyu, sannan kuma aka ɗaure shi shekara 7 a ɗaya laifin, in ka tattara shi ga baki ɗaya shekara 12 kenan. To shine aka ce za su tafi hannu da hannu, za su 19, za su tafi a tare. To sannan kuma kotu ta ba da umarni wanda ake kiran shi da oda akan cewa wannan dala 500,000 da ya karɓa ta soma taɓi kafin a anshi sauran kuɗin, tunda ba dakalar gaba ki ɗaya ai ta dala miliyan 3 ce. To wannan dala 500,000 da ya karɓa, kotu ta ba da oda a dawo da wannan kuɗin. To kaga an yi ba a yi ba kenan. Wannan ya ishi
waɗanda. Me yasa ya zama an yi ba?
A in ka lura yau da a ce ma kuɗin da ka cin, ka gane ko ka ci banza, ka gane za a ce to ai tunda ka ci banza saboda haka zaka je kai zaman gidan yari ka da ka ci kuɗin ka. To kaga wannan ba maganar cin banza, sannan kuɗin da ka ci zaka yi amansu tunda kotu ta ba da oda sai a dawo da kuma an daɗe da cinyewa mai bi. Ina fatan ka gane. To mu dawo kan magana da nake ta cin hanci da rashawa, Haji Muzammil. Zarge-zarge da yayi yawa yawan gaske tsakanin ɓangaren zartarwa da ɓangaren majalisa. Bari in maka wani yare da Professor Jege taɓa yi lokacin da suka yi wata tattaunawa a wani town hall meeting da aka yi da shugaban ƙasa da sauransu. Ya ce akwai 'yan majalisun da sun zama notorious, sanannu ne ta fuskar karɓar rashawa, sun yi ƙaurin suna ta fuskar karɓar rashawa tsakaninsu da manya-manyan ma'aikatan gwamnati. In ka ga ɗan majalisa a ma'aikata, magana ce ta ana zargin ya je neman kwangila ne, ko kuma ya je neman wani abu, ko kuma ya je a bashi ofa, ko kuma ya je ne yi wata alfarma. A'a, ba wai bibiyar ayyukan da ya shafi al'umma ba wajen kare musu mutuncinsu da haƙƙinsu. Aikin da al'ummar da suka tura shi yayi ba shi yake zuwa ba, aiki ne na me zai samu ya ba wa kansa. Ina fatan ka gane. To wannan idan yau wani wanda yake kan kujera yake ganin cewa ya ci banza ya sha, to insha Allahu duk wanda ya cuci talaka a Najeriya bi iznillahi bai ci banza ba. Lokaci zai zo da za a samu tsayayyen gwamnatin da za ta yaƙi cin hanci da rashawa sahihin yaƙi ta fuskar da ko kwandala kaci ta talakan Najeriya sai kayo amanta.
Wannan ba aikin take ba har ta kai ga Faruk Lawan yanzu ya tsinci Talata Laraba.
Ana aikin yaƙi
tun daga shi ko ta tabbatar. Ya kamata ka yi ba gwamnatin nan nake.
Wato Haji Muzammil, ta fuskar cin hanci da rashawa, idan wani ko kuma ni na ce wai zan yaba gwamnati, ban ma yi wa kaina adalci ba. Kar ka manta satin da ya wuce mun yi maganar kuɗin makami. Kar ka manta a satin da ya gabata wancan ni da Honorable Amanan Lagi mun yi maganar kuɗin yan gudun hijira. Yau ina wanda aka zarga da badakala kuɗin yan gudun hijira, Haji Muzammil? Mutane a zo a kashe su, su tashi daga gidajensu su tafi wani wajen su zauna, a ware musu kuɗi a taimake su, wani mutum ya cinye kawai a ce an cire shaji Muzammil. Yau ina kes ɗin Magu? Ka kalli irin badakala wacce kwamitin nan na mai shari'a Salami ya bankaɗo akan Magu. Yau ina magana take? Sai dai a ce an cire a wannan gwamnatin. Idan aka yi cece ku ce aka matsanta a ce an bincika, idan aka ce an bincika din, binciken ma ƙarshe ka rasa ina magana take. Haji Muzammil, da a ce ana hukunci na gaske kuma ana tsayawa ai abin da ya dace, a ce waɗannan ɓangarorin guda huɗu suna aikin Haji Muzammil, babu wani wanda ya isa ya ƙara cin hanci da rashawa a ƙasar nan. Misali, ɓangaren majalisa su fito da tsayayyun dokoki waɗanda in dai ka ci cin hanci da rashawa a cikin ƙasa.
Ƙasa, to ba za ka iya sha ba. Amma kar ka manta, waɗanda suke ko kuma Allah ya ɗora musu nauyin su fito da waɗannan dokokin, mafi yawancin su ma ana zargin su da waɗannan badakalolin na cin hanci da rashawa a cikin majalisa. Kaga babu mamaki ko kuma abun mamaki ne a ce majalisa za ta fito da dokoki waɗanda suka shafi cin hanci da rashawa, saboda ana zarge-zargen mafi yawanci wani kaso mai yawa daga cikin majalisar waɗansu ma tsofaffin gwamnoni ne, waɗansu suna EFCC, waɗansu suna ICPC. Kaga maganar a fito da tsare-tsare na yaƙi da cin hanci da rashawa ba ta. Sannan kuma sai ɓangaren masu bincike. In aka yi maganar masu bincike, ana nufin ICPC da irin su EFCC. To ka kalli irin badakalar da ake zargin ita kanta hukumar EFCC a baya da kuma zarge-zargen da ake a yanzu. Sannan ka dawo ɓangaren masu gabatar da ƙara, wato lauyoyin gwamnati waɗanda suke zuwa su gabatar da ƙara ga mai laifi. Su kansu wani lokacin ana zargin cewa wajen gabatar da ƙarar, idan mutum yana da uwa a murhu, za a gabatar da ita yadda ba za a iya ɗaure shi ba. Ko da alƙali yana da sanya aiwatar da gaskiya, idan mai gabatar da ƙara bai samar da hujjoji tsayayyu wanda za su gamsar da shari'a ba, mai shari'a ba yadda zai iya yi akai. Sannan shi karan kansa ɓangaren shari'a kutum, waɗanda suke su ne alƙalai da sauransu, su ma kar ka manta an zarge su da badakala iri-iri a baya. To ƙasar ce kusan, ka gane ko, in ba Allah ba ne ya taimake mu aka samu tsayayyen ɓangaren zartarwa, gwamnatin tarayya, tsayayyar gwamnatin tarayya wacce za ta yaƙi cin hanci da rashawa, babu wani ɗana ne ko jikana ne, babu wani ɗan gidana ne ko wani abokina ne, duk wanda ya ci doka za ta yi aiki a kansa, to babu ran da wannan matsala za ta gyara a wannan ƙasar, Hajji Muzammil. Saboda billahi lazi duk wannan magana da ake kada an ce wani an yi kaza, wani an yi kaza, magana ce ta lalacewa sama. Kullum ina faɗa, duk inda aka samu gyararriyar sama, aka samu shugabanci, tsayayyen shugabanci wanda bai yarda nashi ya ci ba, bai yarda shi ya ci ba, bai yarda ƴan uwansa su ci ba, bai yarda abokanansa su ci ba, bai yarda yaransa su ci ba. Saboda haka duk wanda ya ci a cikin waɗannan da na lissafa zai fara kafa misali da shi, Haji Muzammil. To zaka ga cewa a majalisa dole su ma hankalinsu ya dawo.
Amma idan saman ta nata, ƙasa ba su nasu ba, ya za a yi a samu abin da ake buƙata?
A fuskar gudanar da mulki, Haji Muzammil, babu yadda za a yi sama ta nata, ƙasa ta kasa yin nata. Ƙasa ce take iya yin nata, sama ta kasa yin nata. Bari in baka wani misali. Kamar na taɓa da wannan misalin a wannan zauren, na ce akwai mutum 10 waɗanda daga kan na 10 abin da ya na ƙasa, na 10 shine kamar shugaba ga baki ɗaya. Sai ya zama na cewa wannan na 10n zai sa ido akan na tara, sa ido na gaske, ya bincike shi, ya aka aka daidai, ya aka aka rashin ba daidai ba. In ya kama shi da laifi, ya gurfanar da shi, ya cire shi na taran nan. To na taran nan dole ya tsaya ya sa wa na takwas ido. Na takwas in ya san za a sa mai ido, dole ya sa na bakwai ido. Na bakwai in ya san za a sa mai ido, dole ya sa wa na shida ido. Haka na shida ya sa wa na biyar, na biyar ya sa wa na huɗu, na huɗu ya sa wa na uku, na uku ya sa wa na biyu, na biyu ya sa wa na ɗaya ido. Sai kaga al'umma ta gyaru. Saboda ita sama ita take da ƙarfi kowane iri ce, tana da ƙarfin kuɗi, tana da ƙarfin mulki, tana da ƙarfin iya cirewa da sauyawa. Ina fatan ka gani, a cikin waɗannan abubuwan zai wahala ka ji an ce an cire wani sakamakon cin hanci da rashawa kuma an kai shi kotu an hukunta shi. Saboda haka ƙasa Bari ka ji ina maka maganar waɗansu mutane ne waɗanda kusan za a iya cewa wani dalili ne ya taso, amma ba wai laifin da suke ba.
Wasu da aka cire a baya gwamnati kake tuhumar ba hukunta
Yanzu ka ɗau Magu misali, idan maganar cin hanci da rashawa ne yasa aka cire Magu, wacce zarginta ya fi zama zargi mai ƙarfi a kai, ita ta fara zargin Magu majalisa. Me isa a wannan lokacin ba a ƙi ma naɗa shi ba? Me isa aka yi watsi da wannan zargin? Kar ka manta hukumar DSS ba ita ta kawo wa majalisa cewa Magu fa yana da datti. Ina fatan ka gani, hukumar DSS fa ɓangaren shugaban ƙasa ne fa, su suka yi binciken kuma suka kawo huwa majalisa hujjoji. Majalisa ta ce ba za mu tantance shi ba saboda yana da datti iri iri kaza, an ce ana zargin shi da laifuffuka iri kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Bangaren shugaban ƙasa suka mutsike ido suka dawo da Magu. Haji Muzammil, sai yanzu kuma a dawo a ce mana an cire Magu saboda laifin cin hanci da rashawa. An cire Magu dai saboda wani laifin, amma in dan laifin cin hanci da rashawa ne da ake zargi, da ma ba a naɗa Magu ba. Ina fatan ka gane. Saboda haka duk waɗansu mutane ma da kake ganin ana tabawa a irin zarge-zargen da ake, Haji Muzammil, ana taba mutum ne idan dalilin a taba shi ya zo, amma ba wai dalilin kishin ƙasa ba ko kuma dalilin cin hanci da rashawa. Ka gane ko? Wannan kansa ko kuma wannan ciwon daji na cin hanci da rashawa, Haji Muzammil, matuƙar ba a samu kyakkyawan shugabanci a sama ba, babu ran da za a gyara shi. Amma a yau aka samu kyakkyawan shugabanci a sama wanda zai tsaya ya aikinsa. Ina jin nauyi, ina jin kunya, abin yana min takaici in ji mutum yana cewa wai shugaban ƙasa shine zai je ya kowane irin aiki. Kaga wannan ma gazawa ce. Daga lokacin da shugaban ƙasa ya taka wa makusantansa burki, suka tabbatar cewa idan suka yi ba za su sha ba, billahi lazi sai kowa ya dawo hayyacinsa. Na sha faɗa a wannan zauren, Haji Muzammil, zuwan shugaba Buhari daga wata na farko zuwa wata shidan farko, Najeriya ta yi gyaran da ba mu taɓa samun irin wannan gyaran ba. Ma'aikaci da normal director zaka samu a ministry, wallahi tallahi Haji Muzammil, in kai ƙoƙarin bashi kuɗi ba zai karɓa ba. Dan sanda akan titi in ka bashi kuɗi Ba zai karɓa ba, saboda kowa ya yadda ya sa a ransa saman ta zo za ta yi abin da ya dace. Amma daga lokacin da aka gane cewa za ka iya yin komai kuma a zauna babu komai idan kana da wani, to sai ya zama cewa abin ya yi fantsamar da bai taɓa irin fantsama ba a tarihin Najeriya. Saboda ka guji abin da ka ɗauka cewa zai yaƙe ka, kuma ka zo ka ga ba zai yaƙe ka ba, za ka mai rainin da baka taɓa yi masa irinsa ba a baya.
Allah ya kyauta. Barista, akan Faruk Lawan an ce zai iya ɗaukaka ƙara ta fuskar doka, ya kuke kallon wani ɗaukaka ƙara?
To a idan ka kalla tanadin da kundin tsarin mulkin Najeriya yi, musamman akan hierarchy ɗin kotuna, zaka ga ai dama daga State High Court ko kuma Federal High Court ana ɗaukaka ƙara zuwa Court of Appeal. To saboda haka shi Faruku Lawan a wannan hukunci da aka yi ma a matsayinsa na ɗan Najeriya, to yana da dama da duk ragowar 'yan Najeriya suke da ita, cewa in mutum aka yi masa shari'a aka same shi da laifi, to yana da damar da zai iya yin appeal daga Court of Appeal ɗin ma, kuma yana da damar da in an yi ma hukuncin da bai ji daɗi ba ya yi appeal zuwa Supreme Court. To amma ka san akwai bambanci, Haji Muzammil. Idan ka kalli section 35 na kundin tsarin mulkin Najeriya, cewa i duk mutumin da aka caje shi da ya aikata wani laifi a Najeriya, to za a ɗauke shi a matsayin innocent, mutumin da bai aikata wannan laifin ba har sai kotu ta same shi da laifi. To saboda wannan kallon ka da ake yi innocence, wanda bai aikata laifi ba, to shine kotu ma takan ba wa mutum beli, saboda wannan presumption of innocence, cewa ana ɗaukar shi wanda ake tuhuma bai aikata laifi ba. To amma da zarar kuma mutum an kotu ta yi shari'a ta same shi da laifi, to kuma ya yi losing ɗin wannan position ɗin nasa na innocent, wanda bai aikata laifi ba, ya koma matsayin convict ko kuma convicted criminal, cewa mai laifin da kotu ta yi shari'a ta same shi da laifi. To amma duk da haka a tanadin shari'a a Najeriya, in mutum ya yi appeal, ka fuskanta ko, to yana da damar da kuma zai iya ƙara rubuta beli, ka fuskanta ko, zuwa kotu ta gaba, ko kuma kotun da ta yi hukunci idan bata bashi wannan belin ba, zai iya zuwa kotu na gaba. Shi ake kira kuma a shari'ance da suna bail after conviction pending appeal, ma'ana beli da kotu take bayarwa bacin an samu mutum da laifi amma yana jiran kuma me za a yi a kotun ɗaukaka ƙara. To amma fa shi irin wannan beli, bail after conviction pending appeal, shi kuma ba ordinarily kotu take bayarwa ba. Kotu bata fiye ba da wannan belin ba, saboda ita kotu a wannan lokacin tana kallon wanda ta sama da laifi a matsayin mai laifi, saboda haka zai wahala kuma ta ƙara ɗauko amanar kansa ta danƙa mar, za ta yi tunanin zai iya guduwa.
Faruk Lawan ba lallai samu wannan ba kenan.
In za a bayar da wannan, ka fuskanta ko, to sai dai idan mutum ya gabatar da wani medical certificate, ma'ana jawabi na likita na asibitin gwamnati cewa yana da wani special cuta, da kuma wannan cutar, ka fuskanta ko, a cikin prison ko kuma a cikin gidan gyaran hali da tarbiyya akwai immovable machines, wasu injina da ba za a iya ɗaukar su ba, da za a dinga ƙoƙarin kula da lafiyarsa da shi, wanda kamar a ce wanda yake da larurar wankin koda, kaga ba abin dialysis machine a prison, ka fuskanta. Kuma ita shari'a ha kawai sa'ili ɗaya ba za ka zo kuma ka ce a daga yau wani likita ya kawo ga rahoton wane yana da fama da wata sabuwar cuta, wanda a da ba a san kana zuwa asibiti akan wannan
Ko kuma kamar yadda Kwamar ya faɗa kwanaki, suna yawan faɗuwa in an je irin wannan sai mutum ya mashashara, sai a ce ya suma a kai shi asibiti.
An mutum ya faɗi wani sa'an aka farfaɗa mar ruwa zai farka.
Wato ka gane Haji Muzammil, ai yanzu a ƙarni na 21 muke, duniya a waye take. Akwai binciken da za a yi a gano shin mutum wani dalilin ne yasa shi ya faɗi da gaske.
To ai ba a taɓa musu binciken ba.
Ai ba a yi. Bari ma ka jin gaya maka, an ma gano cewa idan mutum ya zo ya farfaɗiya a gaban majalisa magana wucewa take. Yanzu ina magana take ta harkar da ta shafi Niger Delta Commission ɗin nan da sauransu? Ai babu maganar. Wannan ai babu ma abin.
Me yasa ba magana?
Wa ya sani? Kar ka manta shi kansa minista da ya zo ai yana magana da akwai hannun waɗansu daga cikin 'yan majalisa. Kuma aka kama a dakata, wai ya dakata, ya shiru, ya shiru.
Suka ce
Ina fatan ka gane. Ai da ya zo buɗe aiki yayi. Me isa ba a bari ya buɗe aikin gaba ki ɗaya ba? Wato Haji Muzammil, ba a taɓa majalisa wacce ta ba ɗan Najeriya mamaki ba irin wannan majalisa ta tara. Kamar ma ba aikin majalisa.
Kuma kwamarar idan ka tsaya kai la'akari, a ai wannan wasan kwaikwayon an sha yin sa a gaban kotuna. Zaka ga kamar irin su Olisa Metuh, zaka ga shi in za a kai shi kotu ma a stretcher ake kai shi.
To me yasa kotu take daga kafa?
To wani sa'in ita kotu, wani sa'in a compassion, tausayi ne. Mutum al misali magidanci gashi an gan shi a abin nan, sai kotu ta ɗauka cewa ai beli ne, kuma ruwan beli kotu ruwanta ne, in ta ga dama ta bayar, in ta ga dama a kar ta.
Ta baya.
Bayan ma Ali Sameti da kake magana, akwai Dr. Halliru Bello, akwai wannan General Hakim Otiki wanda aka zarga da wannan badakalar kuɗin sojoji ɗin nan da sauransu. Ai shi ma abin da yake nan, ka gane ko?
Dino Melaye.
Wato Sidino, ai ka gane abin ya zama aba. Ai ya kamata a ce mun wuce matakin
Allah ya kyauta. Kuna sauraron shirin ɗaurin ɓoye daga nan da La FM Zamani kan mita 88.5 a zangon FM, tare da ni Muzammil Ibrahim ya kasa, inda muke tattauna da barista Umar Usman Danbaito da kuma Kwamar Bello Basi Fagge. Kwamar, na dawo kanka. Idan muka je ga batun majalisar zartarwa ta ƙasa ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, a makon nan da ta zauna ta umarci ministan kula da al'amuran Niger Delta da ake ware musu makudan kuɗi cewa a je a gudanar da bincike na kwakwaf a kawo gabanta domin a ga me yake faruwa a wannan majalisa, saboda zarge-zarge sun yawa na kuɗaɗe da ake kashewa. Ya ka kalli wannan umarni?
Majalisar zartarwa Fadar shugaban ƙasa ta manta da bincike-bincike na baya da sauransu.
ta fada shugaban ƙasa. Kamar
Ai bincike wanda yanzu muke magana akai, ka gane ko? Ai in dai da gaske za a yi shi binciken, ka gane, wani abu ne abun ban mamaki. Shin majalisar zartarwa tana ina aka sake fidda ma'udan kuɗaɗe a wancan zaman da aka yi za a siyo makami wajen naira miliyan 700,000 da wasu abubuwa? Ina waɗannan kuɗaɗen wajen da suka kai tiriliyan 1 da aka fidda a baya? Me majalisar zartarwa take ta fada shugaban ƙasa da bata binciki wannan abun ba? Abun ban mamaki ma, Haji Muzammil, Geoffrey Onyeama, ministan harkokin waje, wai waɗannan tsofaffin sojojin da ake zargi da badakalar wannan kuɗin, liyafa ma aka haɗa musu. Shi wannan ministan ya haɗa musu liyafa, aka ba su takaddun girmamawa, sannan aka tura su inda aka tura su a mazaunin ambasadoji. Haji Muzammil, shin majalisar zartarwa ta san da akwai badakala a Neja Delta Commission ko kuma a Neja Delta da sauransu tun a baya? Lokacin da aka yi wannan abin tana ina? Ba ta yi wani abu akai ba. Kawai dai kamar yadda na gaya maka a baya, ni a iya fahimta ta, normally yanzu a Najeriya idan ka ga an duro kan abu, to buƙatar a duro ce ta taso, amma ba wai ana yi ba ne dan talaka. Inda ana yi dan talaka, Haji Muzammil, akwai abubuwan da ya kamata a ce an yi su da yawa, musamman akan harkar tsaro, Haji Muzammil, ka gane ko? Amma kirikiri kana gani abu gashi kirikiri kana gani, sai kaga an sauka daga kan layi, an zo an ɗauko wani abun da ba shi da amfani. Bari ka jin gaya ma wata magana. Wannan mas'alar ta Neja Delta, ka tsaya ka gani, in ba wani iko daga Allah ba, a wannan majalisar zartarwar ma, shin a Fabio ba a san ana zargin sa ba aka ɗauko shi a baya? Ai a Fabio tsohon mai zargi ne, ai tsohon wanda ake zargi da laifuffuka ne. Gwamnatin shugaba Buhari tana nufin cewa bata san da waɗannan zarge-zargen na baya ba akan shi kuma ta kawo shi?
Me zargin da ake masa?
Kar ka manta akwai maganar da ta shafi naira biliyan 108 tun lokacin yana gwamna aka zarge shi, EFCC tana bincike akai, binciken ma ya kusan balaga. A daidai wannan lokacin fa aka mai minista. Kana tunanin cewa gwamnatin shugaba Buhari bata san da wannan badakalar ba aka mai minista? Ai ba shi shi kaɗai ba. Alƙawarin da shugaba Buhari yayi wa talakan Najeriya cewa zai kafa majalisar zartarwa mai ƙarfi, wannan ba mu gan shi a zahiri ba, Haji Muzammil. Kusan mutane ne daman an san cewa akwai yiwuwar su abin da ake zargin su akai ake kawo su. Kuma idan wani dalili kuma sai kaga daga baya ya zo ya ce wai za a yi bincike, za a yi kaza, daga ƙarshe sai ka ji maganar ta wuce. Musamman yanzu kamar misali, a yanzu kamar maganar Magudi, ban taɓa ganin mutumin da aka zo aka zarge shi da abubuwa kuru-kuru irin kes ɗin Magu Haji Muzammil. Har yanzu maganar da ake, Magu ɗan sanda ne, har yanzu ɗan sanda ne, ko cire shi ba ai ba. Ina fatan ka gane, an cire shi ne kawai daga ɓangaren EFCC, amma har yanzu a matsayinsa na ɗan sanda yake. Ga waɗannan zarge-zargen ba ai komai akai ba. Saboda haka kawai magana ce ta a zauna a sha shayi a tashi, maganar ta wuce, ba wani abu za a kai ba. Kamar yadda na gaya maka, in ana so a gyara, sun fi kowa sanin hanyar da za a gyara. Billahi allazi la ilaha illa huwa, Haji Muzammil, duk mai mulki a Najeriya ya fi kowa sanin hanyar da za a gyara matsala. Magana da take faruwa ne shine ba a ma hau kan layin gyaran ba, kawai ana yawo da hankalin talakan Najeriya ne. Kar ka manta a cikin wannan majalisar zartarwa fa, a cikin wannan mitin din da aka yi magana cewa wai za a fito da tsare-tsare na yadda za a magance yaƙi da talauci a ƙarƙashin ofis ɗin mataimakin shugaban ƙasa. Wani irin zarge-zarge ne ba a yi a baya wanda aka saka naira biliyan 500 akan wannan matsalar ba, kuma ba a ganta a ƙasa ba? Kuma a wancan an saka ta ne a ƙarƙashin ofishin mataimakin shugaban ƙasa. Me aka yi na bincike a baya? Yanzu kuma an sake dawowa da magana. Kaga kawai wasu abubuwa ne kawai na wasa da hankalin talakan Najeriya. Kuma lokaci ya wuce da ya kamata a rinka irin waɗannan. Ya kamata mahukunta su gane cewa wannan ƙarni na 21 da muke magana akai, a digital age ake yanzu. Talaka yana iya ganewa, yana fahimta, ana fahimta abubuwa, musamman a yanzu wahala da aka tura mutane suka wahala, suna iya gane daidai da rashin daidai.
Allah ya kyauta. Barista, ya ka kalli shi wannan umarni da aka ba shi ministan al'amuran Niger Delta ya je ya bincike ya kawo abin da yake faruwa a wannan hukuma?
Wato idan muka yi la'akari da abubuwan da suke faruwa a Niger Delta Development Commission, za ka ga abubuwa ne da a zahiri Zaka ga akwai abubuwa da suke nuna cin hanci kuru-kuru a wannan hukumar. A idan baka manta ba, akwai Madam Joy wacce ta yi maganganu da dama akan wannan ita hukumar ta Niger Delta Development Commission, wanda ita ce tsohuwar shugaban wannan hukumar, wanda kuma a duniya ba wanda ta fara nunawa da yatsa akan cin hanci da rashawa akan tafiyar da al'amuran wannan hukumar kamar shi ministan Niger Delta Godswill Akpabio. A wancan lokacin a irin zarge-zargen da take yi cewa akwai a 'yan kwanaki kaɗan naira biliyan 72, kaga shine naira miliyan 72,000 ta yi ɓatan dabo a wannan hukumar.
Ai abun ban takaici, sorry barista ban katse ka ba, abun ban takaici ta ce daga inda aka rantsar da su zuwa inda za su tafi a mota, nan take ya bata umarnin ta canzo masa dala. Kuma abin da zai ƙara baka mamaki, bayan ta fito ta yi wannan tonon siririn, sai shi ƙarƙashin jagorancin Inspector General of Police na baya wanda aka cire kwanan nan, sai aka sa 'yan sanda su je gidanta su kama ta. Shine wanda akan ta fito ta faɗi wannan maganar, shine wanda gwamnan Rivers ya zo yake nuna musu me ta yi, me ta yi.
Me ta yi?
Look at wani abu kuma baka ji an ce an bincike akan koya aka Inspector General ya sa ƙarƙashin sa ne ake wannan abu, ko Commissioner of Police na Rivers State ya ake, ko kuma AIG mai kula da wannan zone din me ta yi aka kama ta. Kamata inda gaske ne duk wanda yake da hannu wajen zuwa a kama ta ya zama na cewa gwamnati ta kama shi. Ka gane ko? Kuma ya zama kamar sunna Haji Muzammil, da ka tona wa dan gata asiri a wannan lokacin, to kai in baka yi wasa ba za ka bar kujerarka ko kuma za a wulaƙanta ka.
To idan kai la'akari ita wannan Madam Joy, a kaga ita ce shugaban Niger Delta Commission, kuma wannan hukuma a ƙarƙashin kulawar shi wannan Akpabio take.
Eh, barista kana faɗa. Yana minista.
Yana minista da yake kula da wannan ma'aikatar, amma ta yi zargin cewa a ƙasa da wata 3 naira miliyan 72,000 ta yi ɓatan dabo, sannan ko kwalbata ba a gina ba, kuma ba inda za a nuna kuɗin nan sun yi, kuma har yau har gobe an rasa gano a ina wannan kuɗin suka yi. Kuma kaga shi wannan shi Akpabio yana daga cikin mutanen da ake nunawa da yatsa a ɓangaren cin hanci da rashawa, wanda EFCC tana tsaka da bincikensa, ka fuskanta ko aka dakatar da EFCC aka naɗa shi a wannan gwamnatin da ake ganin To yanzu ba sa bincikensa, dan da suna bincikensa da tuni yana kotu.
Aka dakatar da su kamar ya aka ce su
Suka daina bincikensa, mai girma shugaban kasa i naɗa shi minista a gwamnatin masu gaskiya. To saboda haka kaga al misali ai Bahaushe ya gaba karin magana cewa duk wanda isai rariya ya san za ta zuba masa da ruwa. To fa wannan binciken da ake cewa wai za a yi ba fa umarni aka bashi ba, bincike ne da shi zai yi wa kansa, shi da wasu suke nunawa da zargi cewa yana da hannu a badakalolin da ake, to kuma shi zai yi binciken in ya so i mika wa shugaban kasa a kundin abin da yake rubuta a cikin binciken.
Dama mutum yakan binciki kansa.
To saboda haka kaga ai mahaukaci ne kadai zai yi binciken kansa ice kuma kansa yana da laifi. Ni a fahimta ta wannan abu kusan daidai yake da wasan yara. To idan kuma ka ɗauke wannan issue din, shi wannan bincike forensic audit report da zai kai shi na Wilson Akpabio, to zaka ga ita kanta hukumar Niger Delta Development Commission din kullun yan Niger Delta abin da suke cewa shine a zo a kafa board, hukuma da za ta kula da wannan hukuma.
Eh, akwai hukumar majalisa ta kafa yanzu.
Ai dokar da ta kafa ta, amma tun da Akpabio izo babu wannan board ɗin, sai i ɗauko waɗanda ake ganin stooges ɗinsa ne ko yaransa ne isa su kantomomi, wanda doka bata taɓa yadda cewa a naɗa kantoma da zai kula da waɗannan abubuwan ba, wanda kuma yan Niger Delta har ma suna ƙoƙarin cewa za su sake komawa rigimar fasa butocin mai da makamancin haka. Hukuma ce wanda kaga ba da daɗewa ba gwamnan Edo State ifito yana nuna zargin cewa kwata-kwata aikin da aka kafa ta a yi ba abin da ake yi sai satan dukiyar al'umma a nan. In baka manta ba, a kai ici wannan jimurɗar da ake yi akan abin da ya shafi ita Niger Delta Development Commission, ka fuskanta ko zaka ga ai wanda kwanaki aka gayyato majalisa, wanda Akpabio ya naɗa ne imaye gurbin Madam Joy wacce ta fasa kwancewa an saci naira miliyan 72,000, wacce ta fasa kwan nan, to ana cire ta sai i kawo yaransa. To fa yaron nasa ne fa wanda ake tunanin a ƙarƙashin sa aka saci wannan kuɗin, izo gaban majalisa don a bincike shi, isu ma a majalisa, kuma har yanzu maganar ta har yanzu maganar ta bi shanun sarki.
Tun da ya suma ba a sashi
Watakila to a wannan forensic audit ɗin, wannan bincike na kuɗi da za a yi na yadda aka kashe sisi da kwabo, watakila a nan za a faɗi ta yadda aka yi kuɗin.
Zai faɗa.
A kaga binciken da majalisa An rufe shi, to shi kuma wannan bincikensa zai zo ibawa yaransa kariya.
Ko kuma muna sa rai idan Akpabio ya kawo binciken ya kawo majalisar zartarwa, za su yi masa tambayoyi ina kaza da kaza ya ba mu gani a ciki ba idan ba a saka ba.
Watakila abin da zai faru kenan. To majalisar zartarwar da zai kawo shi yana cikin 'yan majalisar? Ka fuskanta?
A minista ne, yana ciki.
Yana ciki mana.
Majalisar zartarwa yana ciki.
Yana ciki.
Kuma al misali kai ka ce gwamnatin tarayya bata san wani irin mutum ne shi ba, sanda mai girma shugaban kasa ina da shi minista, zaka ce cewa shugaban kasa bai san cewa EFCC tana zargin sa, tana binciken sa da almundahanar satar dukiyar al'umma ba? Duk waɗannan zargin saboda haka ka kalla abubuwan sai ka ce kamar wasan yara ake yi.
To Allah ya kyauta. Mu dawo nan jihar Kano. Kwamar bari an fara da kai. A makon nan da muka yi bankwana da shi, wani abu ya faru a nan jihar Kano wanda al'ummar Kano sun tashi da shi, kuma kusan duk inda ka je za ga magana ake, mutane suna cewa abin bai musu daɗi ba. Yara 'yan secondary school sun zauna sun yi jarabawa ta qualifying wacce sai ka ci zaka wuce karatun gaba. To kuma biyan kuɗi ake wajen 12,000 da wani abu. Wani gurin ma an ce 13,000. To sai gashi an ce sakamakon ya fita a ranar Lahadin da ta wuce. Kaga an waye gari Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, sai jiya Juma'a.
Sai jiya Juma'a.
Iya waɗannan kwanakin sai aka bada umarni aka ce kwanaki 4 kacal iyaye duk ɗalibin da bai ci ba ɗansa ya je ya biya kuɗin wannan makaranta, in ba haka ba ta wuce shi sai shekara mai zuwa. Kuma ba wannan ne abin damuwa ba. Wasu suna ganin kamar kusan kaso 90 cikin 100 ma duk ba su ci wannan jarabawa ba. Wannan shi ne abin da ya damu mutane. Ya ka kalli wannan abu?
Wannan umarni na lokacin da za a rufe daga ita NECO ne, za ta rufe lokacin yin registration ɗinta. Inda matsalar take daga gwamnati, ai sun san cewa akwai deadline na NECO cewa lokaci kaza za su rufe. Kamata ya a ce sun sako wannan sakamakon na jarabawa tun sati 3 ko kuma wata ɗaya baya, musamman in suka san cewa za su aiwatar da wannan abin da ya faru yanzu. Haji Muzammil, in za ka iya tunawa a cikin zarge-zarge da ake, ana magana cewa a shekarun baya ko kuma a jarabobin baya credit 5 za ka samu da English da lissafi. Idan ka samu wannan da turanci da lissafi a cikin credit 5, gwamnati za ta biya maka kuɗin NECO. To amma abun ban mamaki yanzu an ce ko kana da credit 5 ɗin nan, a yanda bayanai suka fito ba za a biya maka ba sai kana da credit 7. Wannan ne yasa aka samu faɗuwa irin wacce ba a taɓa samun irin ta ba a jihar Kano. Wajen idan ka samu mutum 10 da suke jaraba wannan, da ƙyar za ka samu mutum ɗaya wanda aka ce ya ci. Wannan abun ban mamaki kuma abun ban takaici ne ga gwamnatin da take da'awar cewa ilimi kyauta kuma dole. To ina maganar dole ilimi anan? Ai ba maganar dole. Daman shi dan talaka a yanzu abu ɗaya ne yake iya takama da shi ya samu ya gama da ƙyar da gumin goshi, shine secondary. Amma dan talaka fitik ya daɗe da fiddaran ya wuce makarantar da take gaba da secondary, saboda ba ma maganar wannan ake ba, magana ake ta me za a ci yanzu. Ina fatan ka gane, shine fatan dan talaka yanzu ya samu ya gama ko da secondary ce abin da ake cewa. Amma wallahi tallahi Haji Muzammil, tsare-tsare da aka fito da shi a yanzu ko kuma tsare-tsare da suke gudanarwa a yanzu, magana dan talaka ya je karatun kirki babu wannan. Kuma inda gwamnatin jihar Kano za ta kalli irin maganganun da take faɗa a baya, kamata ya a ce bata bar wannan abin ya faru ba. Kamata ya a ce duk jarabawar qualifying, duk yadda za a yi, Haji Muzammil, a ce kaso 2 cikin 3 sun wuce, kaso 1 ne za su faɗi. Ina fatan ka gane.
Kana nufin abu ta hanyar daban ba yara su ci jarabawa ba?
Ba maganar wata hanya ba. Misali yanzu da aka fito da credit 7, ina fatan ka gane, ai kaga dole za a faɗi da yawa. Idan aka ce an ƙara daga 7 ya kai 10, kaga dole faɗuwa za ta yawa. Amma in gwamnati ta ce ta da shi kamar credit 4, a duba a ga shin lalle lalle sai kaso 2 sun shiga.
Hurumin gwamnati ne ce wannan, ko ta hukuma?
Huruminta ne mana, huruminta ne. Ina fatan ka gane, a ce lalle lalle sai kaso 2 cikin 3 sun samu sun shiga, saboda ɗan talaka ya samu ya wuce. Kuma wannan kudirin na gwamnati na ilimi kyauta dole ya tabbata inda gaske ne. Ina fatan ka gane. To amma ba a yi haka ba. Kusan idan zaka kalli kuɗin waccan jarabawan na baya, wace irin daga ce ba a sha ba kafin a biya, sai da aka yi ta yaɗe yaɗe a gidajen rediyo. Kaga wannan ya nuna kamar kuɗin da gwamnati ta fidda a baya ne take jin zafin su, a yanzu ba ta son ta fidda su. Ina fatan ka gane. Kuma Haji Muzammil, idan za a dawo aiwa ilimi duba na gaske, yaudarar kanmu muke yi a matsalar ilimi a arewacin Najeriya. Dama can gwamnoninmu wallahi tallahi ba da gaske suke ba wajen kula da harkar ilimi. Kaga wannan ilimin na ƙasa shine ilimin firamare, ilimin sakandare, a nan ake samun duk abin da zaka zama, a nan zaka zama.
Kamar karatu ne ka samu na sallah.
Kamar karatu ne zaka samu na sallah. Ina ba ya wuce ai ka gani a nan duk abin in ka je jami'a kawai dan wani abu ne zaka dora. Ka gane, amma in kana da kyakkyawan tushe ta ɓangaren nan ka gama. Kuma daman dan talaka shine yake amfana da wannan abin.
Duk wanda yake average mutane, Haji Muzammil, babu wanda yake barin ɗansa a makarantar gwamnati, babu wanda yake barin ɗansa a wata makarantar gwamnati. Kuma na gaya ma Da Allah wannan aje wannan magana, ka gane ko?
Ga Malam Nasir Rufai a Kaduna ya kai ɗansa makarantar gwamnati.
Ai bari in baka wani misali.
Eh.
Kusan maganar da nake gaya maka cewa gwamnoni ba da gaske suke ba a ɓangaren harkar ilimi, musamman arewacin Najeriya, shi kaɗai ne mutumin da ya ɗauko kamar da gaske yake ta fuskar ilimi.
Shi Rufai.
Saboda babu yadda za a yi ka gyara harkar ilimi sai ka gyara su wane ne suke koyar da 'ya'yan talakawa. Duk wanda bai cancanta ba, babu alfarma a harkar ilimi, ya fita. Ina fatan ka gane. To amma sai ya ɓata rawarsa da tsalle da tafiya ce tafiya, sai ya zama na cewa wannan gyaran da ya yi, wanda masu ilimi da yawa suna yabansa a baya, yanzu sai ya zo ya rusa. Sai ta tabbata a yanzu tsarin da aka fito da shi, dan talaka shi da karatun jami'a kusan har abada. Ina fatan ka gane, har abada haka aka fito da shi. Kuma da sannu waɗansu za su kwaikwaya, Haji Muzammil, da sannu ita kanta gwamnatin tarayya in ba a hankali ba za ta implementing haka.
Wani tsari ne wanda zai sa haka?
Wannan na magana cire tushen fee wanda na sha faɗa shi a da wannan ɓangaren, akwai kwamiti da ƙarƙashin jagorancin Dr. Babalike wanda aka kafa tun a tax level ta wannan gwamnatin, wanda sun ba da shawara a cire, wanda a cire-cire na tallafi na wannan gwamnatin, Allah ya sa kar hankalin ta ya kai ga mas'alar tushen fee kamar yadda hankalin gwamnan Kaduna bai kai. Ka gane ko? A yanzu ka gaya min wani talaka ne zai iya zuwa jami'ar Kaduna? Babu. Idan yadda ya ɗauko harkar ilimi, Haji Muzammil, da ya tafi a haka ba tare da an tsaya an kalli me ake biya wa ɗan talaka ta fuskar karatun jami'a ba, da sai ya zama cewa babu wata jiha a arewa da zaka je ka samu ilimi ingantacce na primary da secondary irin Kaduna. Na so a ce dakta yana nan, ai yayi tushe mai kyau, daga baya ne ya ruguza duk abin da yayi.
Me tushen da ya?
Tushen da yana gaya ma, ai a yanzu na gaya ma, duk wanda zai gyara harkar ilimi sai ya san suwaye za su koyar da 'ya'yan talakawa. Daga lokacin da ka zo kana magana wai ilimi ci gaba kaza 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 gine-gine, baka san su wane ne suke koyar da 'ya'yan talakawa ba, Haji Muzammil, kana yaudara al'umma ne. Ka je ka kalli iyayenmu na baya, elementary school kawai waɗansu suka yi, ka je ka kalli yadda suke magana, yadda suka iya lissafin nan da yake ba yara wahala, da turancin nan da yake ba mutane wahala, Haji Muzammil, ko in ce waɗansu mutane da ba su samu tsari mai kyau, tushe mai kyau tun daga ƙasa ba yake ba su wahala. Ka je ka kalli irin waɗannan mutanen, me yasa? Saboda sun samu kyakkyawar kulawa tun daga ƙasa. Shi sa idan suka fito suka yi magana, ko mai digiri 2 a yanzu bai kai su ba. Ina fatan ka gane. Saboda haka inda gwamnoni da gaske za su yi wa talaka adalci, wallahi tallahi kaso 3 cikin 4 na dukiyar jiha a dilmiyar da ita a ɓangaren ilimi ba ya asara ba, kuma dilmiyarwa ba ta yaudara, dilmiyarwa ta zahiri wacce dan talakan zai amfana. Kamar yadda na gaya maka, wannan jarabawa ta qualifying matsala ce ta dan talaka ne kawai, dan talaka fitik shine yake amfana da ita. Duk wanda zai iya ci ya sha ya koshi baya kai ɗansa makarantar gwamnati dan ya san ba abin da zai samu.
To bari mu je ga barista Umar Son Batu. Ya ka kalli wannan faɗuwa wanwar da al'ummar Kano suka samu, kuma aka ba su kwanaki 4 kawai su biya, in mutum ya wuce nan ta wuce da shi?
Ni wannan abu abin takaici ne, wanda kuma in kai ma kallon tsanaki to sai abin ma jefa ma shakku cewa ko biyan waɗannan jagororin aka yi ne ma don su yi wa harkar ilimin zagon ƙasa. Saboda ka fuskanta ko abu ne ba yadda za a yi ka ce gwamnati ta san cewa a NECO ga deadline da ta bayar cewa daga nan zuwa rana kaza a tabbatar kowa ya registration, sannan ka ba wa 'yan talakawa cewa kawai grace ɗin kwana 4 su zo su biya 12,500.
Wataƙila talakan ya tanadi kuɗin ya ajiye dama.
To ai idan ka kalla talakan da ike da 'ya'ya 10 wanda kuma ba ci da shi cin yau da na gobe a makaranta, kaga kana nufin cewa zai yi kashin naira 125,000, wanda kuma wani talakan aina zai samo shi. To saboda haka a satin da i gabata nake gaya ma cewa kasancewar baya da mutanen arewa suke da shi a harkar ilimi, da kuma wannan bandit da suke bi makaranta makaranta suke kwashe 'ya'yan al'umma, wanda hakan sai ya fara ganin cewa ko bandit ɗin nan daga gefe wasu suke sa su su yi haka don a kawo ilimin zagon ƙasa. To kuma yanzu gashi a hukumance an zo wani abin da zai taɗe harkar ilimin da ba a taɓa samun irinsa a tarihi ba, gashi a ce ya tabbata a jihar Kano. To wannan abin kaga wallahi tallahi tarihi ba zai yafewa jagororin da hannunsu aka yi wa waɗannan 'ya'yan talakawa a isan kuma akan wannan Harkar ilimi ba. Shi ilimi da kake gani, Alhaji Muzammil, ba abin da ike ci da ƙasa gaba, ba abin da ike ci da ɗan adam gaba kamar ilimi. Ka fuskanta ko? Shi yasa Nelson Mandela a cikin wani littafinsa da ikira shi suna Long Walk to Freedom ike cewa shi ilimi shi ne babban inji da ike kawo wa al'umma ci gaba. Ice ta hanyar ilimi ne, ka gane ko, dan wanda ike aiki a irin wajen haƙar kuza ko wani abu zai iya zama shugaban wannan ma'aikatar. Ta hanyar ilimi ne ɗan manomi wataran zai girma zama shugaban wata ƙasa. To yanzu waɗannan yaran, Annabi sallallahu alaihi wasallama abin da yake cewa man yuridu dunya fa alaihi bil ilmi wa man yuridu al akhirata fa alaihi bil ilmi. Wanda yake son duniya na hore shi da nemi ilimi, mai son lahira na hore shi da nemi ilimi. Wanda kuma ita gwamnati ai ita ikamata cewa ta sa conducive atmosphere inda 'ya'yan talakawa za su samu dama su shiga jami'a ta hanya mai sauƙi.
Wato yanayi mai kyau.
Yanzu kuma a ce an ƙara tsananta hanyar da gwamnati za ta biya wa talaka kuɗin da zai samu ya shiga mataki na gaba, kuma ba don komai ba, kawai don ai saving ɗin kuɗi. An yadda kuɗi ya fi darajar karatun ɗan talaka. Saboda haka gwamnatin jihar Kano ta canza tunani. Mai girma gwamna in da duk da shi da ragowar makarrabansa, idan suka kalli yadda suke a kansu, za ka iya cewa gwamnatocinmu na baya su suka yi musu komai. Ka fuskanta ko? Shi yasa kullum a tarihi ake cewa Allah yi wasu Sardauna, Allah yi wasu Tafawa Balewa, wasu Shagari albarka. A lokacin da waɗanda suke jagororin mu yanzu suka gama karatu, da ka gama ma mota lada ladan dan boko tana jiran ka. Ka fuskanta ko? Yanzu kuma a ce gwamnati kuɗin da za ta biya wa 'ya'yan talakawa su tafi jami'a, su tafi haya institution inda za mu samu likitoci, mu samu injiniyoyi, mu samu lauyoyi, mu sami bakanikai, mu samu waɗanda za su zo su alkinta rayuwa, kuma a ce gwamnati tana kyashin haka, kuma ma har a sa abin da 'ya'yan talakawan ba za su iya biya ko su samu damar da za su samu su rubuta wannan jarraba a kan kari ba. To ya kamata gwamnati ta canja tunani, saboda idan ka tsaya kai la'akari, su jagorin mu na yanzu su ma da irin rukon da aka yi musu irin wannan aka yi musu, da ba za su samu kansa inda suke yanzu ba.
Allah ya kyauta.
Za ka ga uniform, kuɗin abinci, komai da komai da ka gani a rayuwa yi musu ake. Kuma kullum, Haji Muzammil, kukan talauci, kukan daba, kukan kwacen waya ake yi. Yanzu yaran nan da aka ce 90% ba su samu damar cin qualifying ɗin nan ba, in daba ake so su zama ko ƴan kwacen waya ake so su zama? Saboda kaga idan ka tsaya ka kalli mustaqbal ɗinsu, future ɗinsu, rayuwarsu ta gaba, yanzu hope ɗin mutum dai i tafi ya jarraba da zai shiga makaranta ta gaba shekara mai zuwa ya katse. To saboda haka wani ba sana'a, to ta ina zai samu abin da zai sata zai yi ko kuma kwacen waya.
To Allah ya kyauta.
Saboda haka gwamnati ya kamata in ma kuskure ne wannan aka yi, to gaba a ce an gyara wannan kuskuren, an ba wa yara dama.
To Allah ya kyauta. To Allah ya kyauta, kamar lokaci ya ƙure.
Haji Muzammil. Kuma abin da zai baka mamaki, bari bari dan ƙara kaɗan, ka gane ko, shi fa kuɗin in ka ɗauko shi gaba kiɗi, Haji Muzammil, bai wuce a kashe shi a wani ɓangare ta fuskar da bai da wani amfani ga al'umma jiha ba.
Sakan 10 na baka kamar.
Za a iya kashe kuɗin gaba kiɗa. Ina fatan ka gane, kuɗin da ake ko kuma ake ganin cewa yayi yawa da za a zuba shi a ɓangaren ilimi. Babu abin da za a zuba a ɓangaren ilimi ya yawa. Duk mutanen nan ka kalli ƴaƴansu suna tsayawa ƴaƴansu su yi karatu dan kar su jagaliyantar da ƴaƴansu.
To Allah ya kyauta. To Allah ya kyauta.
Amma suke jagaliyantar da ƴaƴan al'umma.
To Allah ya kyauta. Shirin ɗaurin ɓoye na kira ga mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam, gwamnan da ya bujuro da ilimi kyauta kuma dole, cewa irin waɗannan abubuwan za su zamanto wa wannan ƙudiri naka tangarɗa mai girma gwamna, da fatan mai girma gwamna zai duba wannan kira da ɗaurin ɓoye, Allah ya sa kuma a gama lafiya. A madadin shi barista Umar Usman Dan Baito muke fatan Allah mai da kai gida lafiya.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Sai kuma Comrade Bello Basi Fagge muke fatan Allah mai da kai gida lafiya.
Amma Malam Muzammil.
To a madadin Abba Haruna Idris da yake sarrafa na'ura domin ya sada ni da ku, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.